أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خير الأنام نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala bisa ga wannan baiwa da ya mana muka haɗu a wannan yammaci mai tarin albarka, yammacin ranar Asabar, wanda yake 27 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda kuma yake ya dace da safiyar 4 kenan ko 6, haka ne, 6 kenan ga watan 4, miladiya 2024, a wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Umar bin Abdulaziz, wanda muke haɗuwa cikin tafsiri ko kuma bayanin wani ɓangare na ma'anonin wasu daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma, wanda kuma karatun yana cikin Suratul Nur ne. A cikin Suratul Nur ɗin ma mun tsaya aya ta 29, yau za mu tashi aya ta 30. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم، ذلك أزكى لهم، إن الله خبير بما يصنعون. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها، وليضربن بخمرهن على جيوبهن، ولا يبدين زينتهن إلا لبؤولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة
أو التابعين.
أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن، وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Allah ta'ala yake faɗa cikin wannan ayoyi masu girma, yake cewa kullil mu'minina, ka ce ga da mu'minai maza, yaghuddu min absarihim, su kame idanuwansu, wa yahfazu furujahum, kuma su kiyaye al'aurorinsu, dalika azka lahum, wannan shi ya fi tsarki a gare su, Inna Allaha khabirun bima yasna'un. Lalle Allah mai cikakken sani ne da abin da suke aikatawa. Wa qul lil mu'minati, haka nan ka ce da mu'minai mata, yaghdudna min absarihinna, su ma su kare idanuwansu, wa yahfazna furujahunna, kuma su kare al'aurorinsu, wala yubdina zinatahunna, kuma kar su bayyana adansu, illa ma zahara minha, sai fa abin da kawai ya bayyana daga cikin da ba za a iya kauda shi ba. Wal yadribna bi khumurihinna, kuma lallai su sanya mayafansu ala juyubihinna, akan wuyayen rigunansu, su sanya mayafansu akan rigunansu. Wala yubdina zinatahunna, kuma kar su bayyana adansu, illa li bu'ulatihinna, sai ga mazajensu, aw aba'ihinna, ko kuma iyayensu maza, aw aba'i bu'ulatihinna, ko kuma mazajen, ko kuma iyayen mazajensu, ma'ana surukansu, aw abna'ihinna, ko kuma ƴaƴansu maza, aw abna'i bu'ulatihinna, ko kuma ƴaƴan mazajensu maza, aw ikhwanihinna, ko kuma su zamto ƴan uwansu ne maza, aw bani ikhwanihinna, ko kuma ƴaƴan ƴan uwansu maza ne, aw bani akhawatihinna, ko kuma ƴaƴan ƴan uwansu mata ne, aw nisa'ihinna, ko kuma mata ne kamar su, wato mata ne na cikin su, wato mata musulmai, aw ma malakat aymanuhunna, ko kuma abin da damarsu ta mallaka, su ne bayinsu, aw tabi'ina ghayri ulil irbati, aw tabi'ina, ko kuma waɗanda suke bin su dan neman abinci, gairi ulil irbati, waɗanda ba su da wata sha'awa, ba su da wata buƙata ta mace, minar rijali, daga cikin maza, waɗannan su ne. Aw tiflil ladina lam yadhharu ala auratin nisa, ko kuma ƙananan yara waɗanda ba su da wani masaniya akan al'auran mata. Wala yadribna bi arjulihinna, kuma kar su dinga buga kafafunsu, su dinga taku da ƙarfi, li yu'lama ma yukhfina min zinatihinna, dan a san abubuwan da suke ɓoyewa na adansu. Wa tubu ila Allah jami'an, ku tuba zuwa ga Allah ga baki ɗaya, ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'minai, la'allakum tuflihuna, tabbas za ku samu rabauta. Wannan aya ko wa'annan ayoyi guda biyu masu girma, Allah subhanahu wata'ala ya kawo su ne dan bayani wanda yake da girma. Bayanin farko da Allah yake yi mana a kansa, yana mana bayani akan haɗari na idanuwa, haɗari na kallo. Shi yasa ya fara da batun qul lil mu'minina, ka faɗa wa mu'minai maza, su wa'annan mu'minai maza din, yaghuddu min absarihim, su kare idanuwansu, su kulle, su rintsa idanuwansu. Ma'ana yaghuddu min absarihim, ai su kare idanuwansu, su rintse su, su hana su kallo zuwa abin da bai zamto cewa ya halatta su kalla ba. Kar su dinga kallon abin da Allah bai halatta musu ba na daga ɗan uwansu. Kar su dinga kallon mata a cikin yanayin da bai halatta su kalle su ba. Kar su dinga kallon wasu ɓangarorin mata wa'inda wa'innan matan ba su halatta su kalle su a wannan yanayin ba. Wa yahfazu furujahum, kuma su kare al'aurorinsu, su kare farjinsu. Ma'ana su kare farjinsu kada a gani a fassara wasu malaman, ko kuma su kare farjinsu daga fadawa cikin zina. Kar su bayyana al'aurarsu, su bari wani ya ga al'aurarsu. Matakin farko kenan. Ma'ana wa yahfazu furujahum, su kare farjinsu, ma'ana kar su bari wani ya ga wannan al'aurar tasu. Wasu suka ce a'a, wa yahfazu furujahum, ma'ana su kare al'aurarsu daga fadawa cikin zina, kar su yadda su je su fada cikin abin da Allah ya haramta musu na zina. To duk guda biyun haramun ne, bayyana tsiraicin haramun ne, sannan kuma shi ma fadawa cikin zina din shi ma kuma haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi yana faɗan cewa Allah ya tsine wa wanda ke kallo zuwa al'aurar wani da kuma wanda ya bari a ga al'aurarsa. Dukkanin su su biyu tsinannu ne a gurin Allah subhanahu wataala. Sai Allah ce dalika azka lahum, wannan shi yafi tsarki zuwa gare su. Ma'ana shi yafi tsarki, ba ana ɗaukar fi'ilin ne, ba ana ɗaukar ma'anan ne a asalin ma'anarta ba. Idan ka ce shi yafi tsarki, bayan Allah ya kawo wasu bayanai sai ya ce wannan shi yafi dacewa, hakan na nufin kenan ɗayan ma da aka ce kar a yi shi ma kenan ya dace, amma dai wannan ne ya dace. Shi ne asalin ma'anar fi'ilin, ma'anar siyaƙin larabcin. Amma malamai suka ce a nan gurin ba wannan ma'ana ake nufi ba.
Ma'ana zalika azka lahu, wannan shine tsarki a gare su, wannan shi zai zamto tsarki a gare su. Duk abin da suke wanda ba wannan ba, to halaka ne a gare su, bata ne a gare su, cutuwa ne a karan kansu, su a karan kansu. Bayan Allah ya gama da ɓangaren maza, sai ya faɗo ɓangaren mata, sai ya ce su ma a gaya wa innan mata ɗin, yaghdudna min absarihinna, su kare idanuwansu, su rintsa idanuwansu, kar su dinga kallon maza ta yadda su ma ba halatta musu ba, kar su dinga ƙoƙarin kallon wasu ɓangarorin maza wayanda su ma mazan ba na halal ba ne ba a gare su. Maza da mata, abin da yake halatta su ga 'yan uwansu shine kadai a samu auratayya. In an samu aure, to yanzu babu wani kallo da wani zai wani a cikin su ya zamto cewa ya samu zunubi, babu wannan kallon. Shi sa Allah ya ce walladina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Da waɗanda suke kare al'aurarsu a cikin waɗanda Allah ya lissafa ya ce aflaha, sun rabauta, sai faɗi cewa da waɗanda suke kare al'aurarsu, ba sa bayyana ta, ba sa bari wani ya ganta, ko ba sa amfani da ita illa ala azwajihim, sai akan mazajensu ko kuma sai akan matayensu, to fa innahum ghayru malumin. Yanzu wa'annan ba za a ce musu ko ba za a ɗauke su matsayin abin zargi ba, abin da suke babu komai a kansu. Da wannan suke kafa hujja malaman suke ganin cewa wanda ya kalli wani ɓangaren ɗan uwansa mijinsa, ko ya kalli ɓangaren matarsa, ko wani irin ɓangare ya kalla a jikinta, babu haramci a wannan babu, duba da wannan aya ɗin. Da haka wa yahfazu furujahum, ko a nan gurin ba ana nufin ga sauran mutane, ga sauran mutane. Wa yahfazu furujahum ma'ana ga sauran mutane baki ɗaya, in ba mazajensu ba, in ba matayensu ba. Sai ya ce wala yubdina zinatahunna, kuma kar su bayyana adansu. Ma'ana kar su bayyana adansu, za mu ji a gaba menene ma'anar shi kansa ado din, yaya adon yake, menene abin da aka halatta wani ya gani, menene kuma abin da ba a halatta wani ya gani ba. Sai Allah ya ce wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, sai fa abin da kawai ya bayyana daga wannan adon nasu. Ma'ana sai abin da ba za su iya rufewa ba, ko kuma abin da yake an rufe din to amma ya fito ba tare da ilimin shi ita matar ba, ta rufe wani ɓangaren jikinta wanda yake ado ne a gurinta, sai kuma ya zamto cewa ya fito ba tare da ta sani ba. Ta sa hijabi tana tafiya, hijabin ta har ƙasa, sai iska ta fito da ƙarfi ta ɗaga wani ɓangaren hijabin ta, ta ɗaga wani ɓangaren zanin ta, ya zamto cewa an ga wani ɓangaren ƙafarta. Ba za a ce mata yanzu ta aikata haramun ba, illa ma zahara min hali wannan, tunda ba da san ranta ba ne ba. Ma'ana kenan wasu malaman suna ganin illa ma zahara minha, ai sai fa abin da ya fito wanda ba da niyyar ita wannan matar ba. Wasu suna ganin cewa a'a, illa ma zahara minha, sai abin da yake kawai ya bayyana wanda bisa al'ada shi wannan ba a ɗaukar sa matsayin tsiraici, kamar fuska, kamar tafukan hannu, wayannan bisa al'ada kamar yadda su wasu malaman suke ganin, za mu ji a gaba, ba a ɗaukar su matsayin al'aura, su kamar an saba da su. Haka in mace ta bayyana fuskarta, a siffar wayannan malaman nake nufi, a gurin waɗannan malaman, ban ce shine abin da yafi inganci ba. Idan mace ta bayyana fuskarta ko tafin hannunta ko tafin kafarta, to ba za a ce mata ta aikata haramun ko ta bayyana tsiraicinta ba. Mun fahimta ko? Suke cewa ado kala biyu ne. Akwai adon da yake shi wannan adon na halitta ne, akwai kuma adon da yake shi wannan adon ba na halitta ba ne ba, yinsa ake, iktisabi ne. Akwai wanda yake natural ne, akwai kuma wanda yake artificial ne. Abin da suke nufi shine kamar in ka ce fuska ta mace, ai guri ne wanda ke da jan hankali, yake da ɗaukar hankali. Haka nan la'alla in ka ce abin da ya ƙasa da fuskarta, shi ma wani ɓangare ne wanda yake da ɗaukar hankali a karan kansa. Haka irin wasu ɓangarori na halittar mace wanda suke da ɗaukar hankali a koda yaushe, to malamai suna cewa wannan ake nufi da su ma wa'annan suna cikin ado. Wala yubdina zinatahunna, kar su bayyana su, su ma suna cikin ado, kar su bari a gansu ta kowane irin yanayi. Sannan kuma wasu ado na biyu shine wanda ake yi, wanda ake sawa, a sa sarka, a sa ɗan kunne, a shafa hoda, a sa zobe, a sa munduwa ta kafa, wa'annan dukkaninsu ado ne.
Ana sa su ne don su ƙara wa mutum kwarjini, su ƙara wa mace kima, su ƙara wa mace kyau. To malamai sai suka haɗe duk guda biyu, suka ce dukkanin su haramun ne ta bayyana su, da adan da za a yi din da kuma adan da yake asalin wanda Allah ya mata ne, dama a haka Allah ya yi ta don ta ɗauki hankali, dama a haka Allah ya yi ta. To dukkanin su guda biyun ba za ta bayyana su ba. Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna. Allah ce kuma su sanya mayafansu, su ɗora mayafansu ko hijabansu akan jiyubihinna, akan wuyan rigarsu. Ma'ana su tabbatar da cewa sun kare wuyansu da kirjinsu, su tabbatar da cewa sun kare wuyansu da kuma kirjinsu. Kar su bayyana wa'annan ɓangarorin, ba sa zamtowa cikin abin da ke halal mace ta bayyana su. Suka ce shi wannan kalmar ta humur, ma'ana kamar ka ce himar ko ka ce hijabi, duk abin da ake sawa don ya rufe wani abu yana zamtowa himar ne ga wani abu. Da haka a nan gurin kana iya cewa abin da ake nufi mayafi ake nufi idan mayafin ya cika sharɗinsa na mayafi, ko ka ce a'a, hijabi ake nufi a matsayinsa na wanda ya fi rufe ɓangarorin jiki gaba ɗaya. Mata a zamanin jahiliya sun kasance suna yin wata iriyar shiga ne, za a sa mayafi, ku ji ni, za a sa mayafi, amma mayafin baya ake sakinsa, kamar waɗanda suke jikin huluna ne, a sa su a jikin huluna sai a sake su baya, sai ga sun sauko ta baya sun rufe gadon baya, amma gaba ɗaya kuma da wuyansu ta gaba da ƙirjinsu mayafin baya saukowa ya zuwa gare shi. To wannan shigar jahiliya kenan. Sai Allah ya ce to wala yudribna bi khumurihinna ala juyubihinna, su dora wannan mayafan nasu akan wuyar rigarsu dan a zamto cewa an rufe wannan wuyan kuma sannan an rufe wani ɓangare wanda yake na ƙirji. Sai Allah ya ce wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna, kar su bayyana adansu sai ga mazajensu, aw aba'ihinna, ko kuma iyayensu maza kenan. Ya halatta mutum ya ga, ya halatta mijinki ya ganki a kowane yanayi, haka nan ya halatta babanki ya ganki a wani ɓangaren yanayi. Akwai ɓangaren yanayin da in larura ta kama yakan halatta shi ya kalle ki a wannan yanayi. Amma da uba da ƴan uwa da wa da ƙani dukkanin suna da limit, suna da limit, suna da limit. Wanda bai da limit kaɗai a gurin ganin mace shine mijinta. Wanda ba ta da limit kaɗai a gurin ganin namiji ita ce matarsa. Duk wanda ba wannan ba, to akwai iya inda shari'a ta ajiye shi, sai dai idan an sami wani uzuri mai ƙarfi, to ad-darurat tubihu ba'd al-mahdurat, kamar yadda suke faɗa, ko tubihu ba'd al-mahdurat. In aka ce mahdurat, in aka ce ga larura ta zo, to sai ta halatta wani ɓangaren abin da da aka zamto cewa an haramta shi. Wa kullu wajibin ma'a darura bi qadri ma tahtajuhu darura. Kowane wajibi da Allah ya ce a yi ko kuma kowane hani da Allah ya ce a yi, akwai larura a cikinsa. Larura kuma ana ɗaukar ta ne gwargwadonta, gwargwadon abin da ake buƙata na dole, to akan samu sassauci a cikin hani ko a cikin umarni. Illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna, ko kuma iyayen mazajensu. Baban mijinki shi ma in ya shigo cikin gidanki babu laifi in ya ganki da wani tufafi, in ya ganki ya ga wani ɓangaren kyanki, shi ma babu laifi, tunda baban mijinki ne kuma shari'a ta haramta masa ya aure ki har abadan abidina. An gane ko? Wa halailu abna'ihim alladhi abna'ikum alladhina min aslabikum. Haka nan da matan mazajen ku waɗanda kuka haifa, matan mazajen ku waɗanda kuka haifa. Duk matar da ta auri ɗanka, to ko shekara 1000 suka yi da rabuwa, haramun ne ka aure ta. Irin yadda duk wanda ka auri babarta, ita ma ko shekara 1000 kuka yi da rabuwa, ba za ka auri yarta ba har su kare gaba ɗaya danginsu. To haka shi ma uba, in dai kin auri ɗansa, to shi kenan kin zamto muharramarsa, ba zai taɓa auren ki ba yanzu ko ya kuke a gidan duniya. Aw abna'ihinna, ko ƴaƴansu, ya halatta su ma ƴaƴansu su gansu, su gansu ba hijabi, su gansu ba mayafi, duk ya halatta su gansu. Amma shi ma gani ne wanda yake da limit. Mu gane wannan, gani ne wanda yake da limit. Na faɗi ka'idar tun a farko ko? In ka cire miji, babu wanda aka bawa dama ta gaba ɗaya, kowanne an masa iyaka, za mu karanta a gaba. Aw abna'ihinna, ko kuma ya zamto cewa a'a, ƴaƴansu ne. Aw abna'i bu'ulatihinna, ko kuma ƴaƴan mijinsu ne. Ƴaƴan mijinsu su ne Waɗanda suke 'ya'yan kishiyoyinsu su ma sun ya halatta gare su su kalle ki, domin haramun ne su ma su aure ki. An gane ko? Haramun ne su ma su aure ki, haramun ne, babu yadda za a yi su aure ki. Aya ko, aya ko man sai akwai ta ko? Me Allah ya ce? Aya. A'a, waccan wadda ta haramta ka ku aure matan mazajen ku. Allah ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf. Kar ku aure abin da iyayenku suka aura na mata, sai fa abin da ya riga ya gabata, wanda aka yi a jahiliya, wannan an yafe. Amma yanzu ba za a aure matar uba ba, ko da uban ya bar duniya. Shi yasa ya ce to ƴaƴan mijinki su ma ya halatta su kalle ki, su kalli adanki, wannan ba laifi ba ne ba. Au ikhwanihinna, ko kuma ƴan uwanki, wanki, ƙaninki, duk wayannan ya halatta su kalle ki. Wanki da kuke uwa ɗaya, wanki da kuke uwa ɗaya uba ɗaya, wanki da kuke uba ɗaya kaɗai, dukkanin wayannan ƴan uwanki ne, ya halatta su kalle ki, banda cousin ɗinki, banda ɗan yayan babanki, ɗan yayan babanki, ɗan gwaggwanki, ɗan wane ne, ɗan wane ne, waɗanda akwai aure tsakanin su, wayannan bai halatta su kalle ki ba. Dole sai kin sa musu hijabi. Amma waɗanda suke su na cikin ki ne, kun haɗa wata mafita da su, ko kun haɗa uba da su, ko kun haɗa uwa da su, ko kun haɗa dubiyin da su, to waɗannan su kaɗai Allah ya ba wa damar su kalle ki a yanayin adanki, su kaɗai Allah ya ba dama. Duk waɗanda ba su ba, Allah bai ba su damar su kalle ki ba. Aw bani ikhwanihinna, ko kuma ƴaƴan ƴan uwansu, yayanki ɗansa ya halatta ya ganki ba mayafi. Yayanki ko ƙaninki ƴaƴansa maza ya halatta su kalle ki babu hijabi, su kalle ki da kwalliya, su ga sarƙarki, su ga awarwaranki, su ga munduwarki, duk ya halatta su gani, wannan babu komai a kansu. Aw bani akhawatihinna, ko kuma ƴaƴan ƴan uwanki mata, ƴan uwanki mata, yayanki ko ƙanwarki, to ƴaƴansu maza ya halatta su kalle ki. Aw nisa'ihinna, ko kuma nisa'ihinna, ma'ana mata waɗanda suke mata ne ƴan uwanku, amma kuma Allah sai ya ce, sai ya danganta su zuwa gare ku, shi ce nisa'ihinna, wato matayensu. Sai amma malamai suka ce a nan gurin abin da ake nufi da matayensu, ai mataye ƴan uwansu da suke kuma cikin addini ɗaya, musulmai. Mataye ƴan uwanku da kuke cikin addini ɗaya, ya halatta su ma su kalle ku babu, ko su kalle ku da ado, ya halatta. Amma mataye waɗanda suke da saɓanin addini da ku, muna gane wannan abu? Mata waɗanda suke da saɓanin addini da ku, wata coursemate ɗinki a jami'a ko colleague ɗinki a gurin aiki, bai halatta ta ganki a kowane yanayi ba. Za ki shiga ban ɗaki ki cire hijabi, ki ce riƙe min hijabi, kuna tare da ita, kina ganin ai mace ce, ba halatta miki wannan ba. Macen ce ita, amma yanzu kasancewarta ba addinin ku ɗaya ba ya haramta mata ta ganki. Mun fahimta ko? Kasancewarta ba addinin ku ɗaya ba ya haramta mata ta ga wani ɓangaren ki, sai dai abin da yake za mu ji a gaba, iya limit ɗin da ita kuma shari'a ta bata. Aw ma malakat aymanuhunna, ko kuma abin da damansu ta mallaka, ma'ana ba laifi sa iya bayin su maza, bawanki, kina da kuɗi kin sai bawa, wannan bawan naki ya iya kallon ki, ya kalli wani ɓangaren jikinki babu komai, ya kalli fuskarki ko ya kalli wani ɓangaren gashinki ko ya kalle ki babu hijabi, wannan bawanki ne, babu komai, ya halatta ya kalle ki shi ma da limit. Sai ce awi tabi'ina gairu ulil irbati minar rijali, ko kuma wanda suke masu bin su dan neman abinci, waɗanda ba su da sha'awa ta mace. Shi da abin da malamai suke faɗa, irin kamar ka sami irin sokwayen nan, gaulaye, an gane su, irin shiri-shirin nan, maza ne ga su manya ne amma shiri-shiri ne, su da wasu ga wata abinci ce, in sun ci abinci kawai shi kenan. Haka in ya bi ki, shi ba ke yake bi ba, shi yunwa yake ji. In kin bashi 10, kin bashi 20, kawai sai ya juya tafiyarsa. An fahimta? To shi ma wannan suka ce babu laifi in ya kalle ki, babu laifi, saboda ko ya kalle ki, shi hankalinsa ba akan keke ba. Gashi dai babba ne namiji ne, babba ne namiji ne, amma hankalinsa ba akan keke ba, ba Shi ba kallo yake kallon sha'awa ba, shi kallon da yake kallon buƙata ce kawai ta abinci ta cikinsa. Shi yasa ya ce awi tabi'ina gairi ulil qurbat, gairi ulil irbati min ar-rijali, wanda ba su da sha'awa, ba su da buƙata daga cikin maza. Namiji ne shi, ba tifil ba ne ba, babba ne shi, ba yaro ba ne ba, amma kuma duk da kasancewarsa babban, to kuma ya zamto cewa yana da wata matsala ta ƙwaƙwalwa ko wata matsala ta yanayin rayuwa wadda baya sha'awar, shi bai da bukatuwa zuwa mace. To nan in ya ganta babu komai. An gane ko? Akwai wani mahaukaci a babban layi ne ko a ina ne, Kurna babban layi ne, a Kunya Kemis ne ko ina ne, inda ake ɗan taruwa a tsallaka ne. An ce akwai wani mahaukaci a gurin, shi kawai aikinsa in ya ganki a tsaye kina jiran mota ta ɗan tsaki tsallaka, sai kawai sun kube ki tsallakar da ke titi. Shi kawai aikinsa kenan. Bai za ki ankara ba, sai dai kawai ki ji mutum ya sama da ke da ake ɗaukar jariri, ya sama da ke kawai a ƙirjinsa, ya tsallakar da ke bakin titi, ya ajiye ki kuma ya dawo, ba abin da zai miki. Kawai shi aikin Allah yake yi. Sai to wannan Allah ko dan hizba ne kafin ya haukace ko an sani, ina ji kafin ya haukace dan hizba ne ko dan karota ne, aikin sai tsaye da titi mutane su wuce, da aka da ya haukace. Eh, ka san kowa da yadda yake. Abinda ake cewa hauka tadda hali yake. Wanda ya haukace yanzu, la kaddar Allah, inda araman nan zai samu matsala, man sani, sai ka ji kawai ya kira yaro ya ce zauna, fassara barin ja maka bai, tunda aikinsa kenan kafin ya samu matsalar. Ina fata an fahimta ko? Kafin samu aikinsa kenan kafin da aka sake gana cewa zo mu zauna, ja baki, ko kuma zauna ni ne malamin yau, kai ne mai jan bakin yau, saboda aikinsa kenan kafin ya samu matsala. Wannan kuma yake aikinsa ne kawai, shi kuma ya zamto cewa yana da irin wannan yawan zina, yawan neman mata kafin ya haukace. To za ka in ya haukace shine mai irin bin matan nan da gudu, sai an daina bin unguwarsu kwata-kwata, sai an daina bin unguwarsu. Matan unguwarsu ma za su fita sai dai mazajen su raka su ko iyayen su raka su, amma in sun fita su kadai, saboda wannan ɗabi'ar tasa za ta yi masa tasiri sai ya bi ta. Akwai wani bawan Allah da muke da shi a Bacirawa yanzu, duk kun san shi, wani malam tasu. Kun ga bai da lafiya, amma shi da ya zo kawai sai ya ce ai mun addu'a, don Allah kai mun addu'a, abin da ke damu na Allah ya maganin sa, don Allah kai mun addu'a, ina jin haushi kaza nake yi. Ran nan aka tare ni wajen ƙarfe 1 dare, na taho zan tafi masallaci, muka tsaya, aka ce yawwa dama ina neman ka, da ke mun haɗu na kan gan shi gani, da aka tsaye da ni akan titi, yau fatawa za ka bani? Na ce to ina jin ka, don Allah ka bani fatawar menene hukuncin shan taba. Na ce haramun ne, wanda ya yi ɗan uwan shedan ne, Allah zai sha shi cikin wuta in bai tuba ba. Sai cewa to amma kuma an ce kamar ni daban da lafiya, an ce ina da uzuri ko Allah ba zai kama ni ba. Na ce eh, baka da kai yanzu baka da laifi idan baka ƙara sha ba, amma ka ƙara sha yanzu kai din ma kana da laifi. Aka ga da ni ban sanya ake ba, kawai sai ga na siyo taba na kunna ina sha. Haka yake, saboda mai ilimi ne kafin ya haukace, mai ƙoƙarin mu Allah ne kafin ya haukace. Shi yasa taban ma da ya sha a cikin haukan, sanda ya dan samo hankalinsa, sai ya nemi hukuncin wannan taban da ya sha, sai ya nemi gafarar Ubangiji. Kuma in haukan ya zo sai ka ji ya kira yana zagin mai duka. Amma kuma sanda ya dan samu lafiya, sai kuma ya zo ya dinga nadama, ya dinga neman shi yanzu a neman masa gafara Allah, Allah ya fi masa. Amma in abin yayi abu sai ya ce to ai shi bari shi ma sai ya ba Allah haushi, kawai sai ya ɗauko ta masa sai ya banka mata wuta. Bayan ce wani dan Fulani saniyarsa ta mutu, ya zo ya tambayi wani ya ce don Allah a faɗa masa me abin da Allah baya so. Aka ce fito ne, ce ai ba za ka sha shi ne. Yake wai ke gaya wa Allah, ya ce fito ne Allah baya so, ya ce ai ba za ka sha shi. Ya dinga kusa fito kawai, dinga tafiya ke na kusa fito sa ba ruwansa, tunda shi ma an ɗauke masa saniyarsa an yi abin da baya so, ai shi ma Allah zai ga abin da baya so, zai ta kusa masa abinsa. Wani an ce me baya so, sai sigari, sai to an haɗu da ita za ku a sha ta yanzu. Ya dinga kusa sigari, shi bai ma ya sha sigarin ba, amma shi kawai in ya gunza sai ya fesar, ya gunza ya fesar, ya gunza ya fesar. Shi yadda ake shan ma bai san yadda ake shan ba, amma kawai shi dai an fusata shi, shi ma sai ya fusata. To dan adam ne haka yake. Ana ba da labarin wani mahaukaci, yan uwansa sun kai shi da walau, Yana gidan neman lafiya, an kulle shi kawai, sai yan uwansa mata suka zo duba shi. Suna zuwa duba shi, to kun san a irin wannan gidan akwai kana kai wani matakin da ake sakin ka free, kamar prison ne. Akwai matakin da in ka girma a ciki, to za a sake ka kawai a cikin ka dinga yawon ka a cikin prison, ba za a tashe ka a ce maka wani zo nan ko kaza kaza ba, saboda kai yanzu senior ne. To a Dawanau ma idan ka girma, in zanto cewa baka bin mutane, baka duka, baka guduwa, za a yi sake ka ka dawo ko ka ga mutum a zaune a cikin asibitin Dawanau, za ka rantse da Allah ma'aikacin gwamnati ne, shi ma likita ne a gurin nan ko shine mara lafiya, shine mahaukacin. To matan nan suka kawo ɗan uwansu ziyara, suka shiga cikin ɗaki za su ga ɗan uwansu. Suna shiga masallaci ganin ɗan uwansu kawai sai suka fito suna kuka. Ko minti ɗaya ba su yi ba sai suka fito da kuka. Suka fito suna ta kuka, ya aka yi, ya aka yi, ya aka yi? Kukan da suke ta yi, sai wani mahaukaci a bakin gurin, su ba san mahaukaci ba ne ba, sai yake tambayar, sai yake cewa me ya faru, ya ake kuke kuka? Suke ce ai ba lafiya, wa kaza kaza, wa ya mutu, wa ya dawo, wa ya mutu, wa ya dawo. Yake cewa to me ya faru, ku yi mun bayani. Suka ce ai jikin dan uwan wallahi ba sauƙi, ba sauƙi. Eh, me yake yi? Ku gaya mun abin da yake yi. Sai suke cewa ai zagi yake ta yi. Zagin me yake cewa? Ku faɗa mu me yake cewa a zagin, ku faɗa mu abin da yake cewa a zagin, ku faɗa mu. A kasa gaya masa, yaso su masu hankali ne. Sai ke cewa to ai ƙarshe dai ta kura su cewa yake yi wai shi ne Allah, wai shi ne Allah, haka yake cewa. Sai wannan mahaukacin da ya shiru ya ce iye, shi ne Allah, eh, dan kaza kazansa mahalicin shi shekaran jiya jiya nan ya fara takara da mu, mahalicin shi shekaran jiya jiya nan ya fara takara da mu. An gane abin ko? Kaga ashe duk cutar ɗaya ce. Wancan yana cewa shi Allah ne, shi ma wannan din cewa yake Allah ne. Ashe shi wannan ma har da kishi a abin nasa ma, bayan shi in ya ji wani ya ce shi Allah ne ma, shi abin zafi yake masa. So don haka irin wa'annan mutanen za a ga cewa ga su manya ne, amma hankalinsu gaba ɗaya ba akan mata yake ba. Duk shekarun nasu hankalinsu gaba ɗaya ba akan mata yake ba. Akwai mahaukaci da aka Jakara, kawai shi aikinsa in ya je ya samo gyaɗa ko ya samo kuɗi ko wani abu, kawai sai ya zo sai ya kira almajiri. In ya kira almajiri kawai sai ya sashe ta masa da gabansa, kawai shi shikenan. Da kira almajiri kawai zama da shi, kana son abinci? Eh, to yi min kaza in baka abinci, yi min kaza in baka abinci, yi min kaza in baka abinci. Shi tashin masifar kenan. So don haka hauka tarar da hali yake. Wanda ya haukace a shaye-shaye za a ga baya dainawa, shaye-shaye yake dora. Wanda ya haukace gurin karatu, kamar da ake cewa, tunda wasu suna cewa in ka sauka ba maka yanka ba, ba dan ku nake faɗa ba, wasu ne suke faɗa, wannan kuma ƙarya ce, ba gaskiya ba ne ba. Wai in mutum ya sauka ba masa yanka ba sai ya haukace. To wanda ta sauka ba mata yanka ba ta haukace din, kullum sai ya ga damuwa a biya Qur'ani, Qur'ani ita biya, daga Qur'ani a biya. Mara mutunci ma ga miji, ita ma in ta haukace haka za ganta a hanya. To duk abin da kake kafin ka haukace, in Allah ya rubuta da hauka, sai asirin sa ya tono, sai ya dinga yin wannan abin a cikin hauka, sai ya dinga yin wannan abin a cikin hauka. To abu tabi'ina ghairu ulil irbati min ar-rijali, su ne waɗanda suke bin su kawai don neman abinci, sokwaye ne, shiri-shiri ne, ba su da wata buƙata akan mace. Su ma dan sun ga kwalliyar mace babu laifi, tunda ba su da buƙatar mace su asala. An gane ko? Sai Allah ce awu tiflil ladina lam yazharu ala auratin nisa, ko kuma yara ƙanana waɗanda su ba su ma bambance wani kyan mace ba. Ƙaramin yaro wanda ke bai da wayo, shi bai san komai a gurin mace ba, bai san wannan kaza ba ne, wannan kaza ne, wannan ba ruwansa da wannan, bai kai shekarun tamyizi ba, bai fara bambance babba da ƙarami, namiji da mace, duk bai fara bambance irin wa'annan abubuwan ba. Allah ya cewa babu laifi su ma idan sun ganku a kowane yanayi. Amma idan sun fara bambancewa sun kai wannan matakin, to su ma akwai limit ɗin da ake yi musu waɗanda dole ba za su wuce wannan gurin ba. An fahimta ko? Ma'ana abu tafi da zai lam yazaru ala auratin nisa, ba sai na ku ƴaƴan ba ake nufi, kawai yara na gari wa'inda amma yara ne ƙanana, ba san komai akan mace ba, ba san kyan mace ba, ba san siffan mace ba, ba ruwansu da wa'innan abubuwan.
To su ma in sun ga mace babu laifi in sun ga adanki baki laifi ba. Laifin shine ki bari yaron da suka kai mataki, yaron da ya kai munzali ya fara ganin ki a wani yanayi, wannan shine laifin. Amma in bai kai kowane mataki ba, ba sai kaninki ba, ba sai dan uwanki ba, ba sai kaza ba, ko ma ya yake dan ya ganki babu wani abu. An gane ko? Misali, bari ba da ƙaramin misali. Kamar misali a makaranta, malaman aji da malaman aji da in kun kula, malam ai ɗalibin aji da da macen da namijin in sun zo tambayar fitsari ma sai sun taɓa malamin ko malamar, sai sun taɓa malaman ma, ba magana suke yi ba, kama hannunta suke yi, zan je fitsari, ce to je ki, to je ka, zan yi kaza. Ba sa bambance ma wannan mace ce, wannan namiji ne. To in zafi yau malaman yawa, in ta tabbatar da masa ba zai shiga cikin ajin da za a cire hijabin da mata ajiye, ta saka da shi a cikin aji a cigaba da ba da karatu. An gane kuwa? Saboda a cikin ajin babu wanda in ya ganta za ta ɗauki zunubi. Amma babba ce tana karantarwa a sakandare ta maza, dan tana ji adanta ɗalibanta ne, hakan baya nufin ta dinga bayyana kowane ɓangare na jikinta. Ba ta da hurumin wannan, ba ta da hurumin su ga adanta, su ga kunshinta, duk ba su da wannan hurumin, ba su da shi. Da aka ta ɓoye adanta, ta ɓoye rigarta, hatta riga wadda ta sa in ta ado ce wadda take jan hankali, tunda ai tufafi kala kala. Akwai tufafin da in aka sa shi, shi wannan jan hankali yake, ɗaukar hankali yake, motsa wani abu yake. Akwai tufafin da an sa shi wannan normal tufafi ne, ba a jin komai in mutum ya ga mutum da irin wannan tufafin. To su ne a wanda ya halatta waɗancan ɗaliban naki su gani. Sai Allah ce wala yadribna bi arjulihinna, kar kuma su dinga taka kafafuwansu, kar su dinga taka kafafuwansu da ƙarfi, kawai li yu'lama ma yukhfina min zinatihinna, dan a san abin da suka ɓoye na adansu. Shine sanda ake yin wannan adan da mata suke yi na sa munduwa a kafa. An san munduwa, ana sa ta yanzu ma ko, amma ta canza kala yanzu. Kuma yanzu a zamaninmu sa ta yana sanja mace suna, tunda yanzu alama ce ta wasu mutane da ba a so sa irin wannan sarƙar ta kafa ko sarƙa ko wannan awarwaran na kafa. Amma da ɗabi'a ce, ado ne. In mace ta taho wurin mai gidanta ta taka, ta taka, a dinga jin wannan ƙarar. Ku kula da wani abu in za ku iya tunawa, a kamar shekarun baya can can haka, ko a fim ɗin India ko fim ɗin Larabawa, in za a yi waƙa gidan boss, waƙa gidan boss ita ce ta shaidanu ko, in za a waƙa shaidanu ta gidan boss, za a ga mata tana sa irin wannan abun a kafa, tana sa wannan munduwar a kafa, sai ga jima in an taka sai ta wata ƙara, a sa a kafa, a sa a hannu, a sa a ƙugu. To dukkanin su kada ki dinga yin wani motsi dan a san irin adon da kike wa kafaki. Shine wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yukhfina min zinatihinna. Kada su dinga taka kafarsu dan a san abin da suka ɓoye na adansu. Kamar yanzu a zamaninmu, kaga ai ba a yawan sa wannan din, ita munduwar ta kafa, amma ana sa jigida ko ana sa jigida. Gwanda ma irin wa'annan garuruwan, su irin wa'annan garuruwan ba fiye sa mutum da ba al'adar su bace ba. Amma waɗanda suka girma a garuruwan, wasu garuruwan na jihar na Najeriya, to su da wahala yarinya mutum tana karama, shekara 4, 5 ake fara sa mata jigida. Wata a fara sa ta biyu ko uku, tana girma ana karawa, tana girma ana karawa, tana girma ana karawa, har ta koma 16, 20, 30, har ka ga wata ma kamar za ta je yaki, an cika mata ugun da jigida tun in tana tafiya ma katar katar katar. Haramun ne, ba jigidar ce haramun ba, ba jigidar ce haramun ba, a ji ƙarar ta shine haramun. Me yasa? Tunda aka hana a ji ƙarar wanda yake kafa, ai min babi aula a hana jin ƙarar wanda ke kugu. Mun gane shari'ar ko? Mun gane abin da Allah ke nufi a cikin aya. Sai Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an, ku tuba zuwa ga Allah gabaki ɗayan ku, ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'minai, la'allakum tuflihuna, tabbas za ku samu rabauta. To wannan aya malamai suna cewa dalilin saukarta an karɓo daga Aliyu dan Abi Talib. Wata rana wani mutum ya wuce a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta kan wata hanya, sai ya kalli wata mace, ita ma ta kalle shi. Tana kawai sai shaɗan ya musu wasu wasi a cikin zuciyarsu cewa ai na burge shi, ai na burge ta. Akwai irin wannan abu, in aka kalli mutum shaɗan ne, wannan ake shaɗan ne. Wani da ya kalle ki sai ki ce ya yaba ne, ya kyasa ne. Kai matar ta kalle ki ce ya yaba ne, ta yaba ne, ta kyasa ne.
To nan mutum sai ya ji irin wannan abun, ita ta ji irin wannan abun, da aka suka tafi, kowa yana ɗan ƙara kallon kowa haka dai, ana ɗan ƙara yin wani abu, bai ankara ba, kawai sai ya ji shi ya bige da bango. Goshinsa ya tsage. Da goshinsa ya tsage, sai ko ya ce wallahi ba zan wanke wannan jinin ba har sai na je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na gaya masa ta yadda aka yi wannan ciwon. Ya gwaje ya samu manzon Allah ya bashi labari, ya Rasulullah, tafiya nake na ga wata mace tana kallo na, ina kallanta, ban yi aune ba, ina tuna ta, ina waiwayenta har sai na fasa goshina da wani bango. Yana faɗin wannan sai Allah ya ce hada uqubatu zambika, hada uqubatu dhanbika, wannan shine uqubar zunubin da ka aikata. Sai Allah ya saukar da wannan ayar, kullul mu'minina yaghuddu min absarihim, ka sai da mu'mine ma za su dinga kare idanuwansu, to ba a yin kallo irin wannan kallon. Wani ɓangaren kuma na muminai mata, su ba an samu hadisi wanda shi ma yake tabbatar da cewa su ma akwai abin da yasa aka ce su dinga kare nasu idanuwansu, ma su daina kallon mazaje ko da yaushe. Da haka dai a taƙaice mutum zai kalli mace kallo ɗaya wanda ya faɗo ba da nufi ba, kallo ɗaya wanda ya faɗo ba da nufi ba, babu kallon ƙurilla, babu kallon up and down, babu kallon ya gama kallonta tana tafiya, kuma in ya juya ma sai ya ƙara juyawa ya gama kallonta tana tafiya, kuma shi ba abin da zai mata, shi ba kuma ra'ayinta yake ba, shi ba komai zai yi ba, kawai shi ne kawai ya kallo ya ji daɗi. Wannan baya zamtowa abin da ke cikin haramu, ba abin da ke cikin halal, baya cikin halal, haramu. Da aka mu kare idanuwanmu, mu daina kallon abin da Allah bai halatta mana kallo ba. Shi yasa manzo Allah ya ga sai na Ali ya ce masa kallo ɗaya da kai zuwa ga wata mace halak ne zuwa gare ka, amma in kai ƙara yin kallo na biyun kuma to shi wannan haramun ne. Lakal ula wa alayka thaniya. Kallon farko da kai babu komai, an samu wata coincident, ta taho ka taho ko akan hanya ka kalle ta, ta kalle ka, babu komai. Amma daga nan ka ƙara ta bari in juya na ga kaza ɗinta, ai kaza ne. Kana ƙara juyawa kallon wannan abin da ka gani ka ce kaza ɗin ne, ka faɗa cikin haramun. Ko kuma ita ce ai na ga kaza ɗinsa irin wanda nake so ne, to tana ƙara juyawa kallon wannan abin da ya ɗauki hankalinta, ta faɗa cikin haramun. Yaghuddu min absarihim, yaghudduna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. To malamai suna magana akan al'aura wadda take ta maza. Ita al'aura wadda take tsakanin maza da mata akwai bambanci. Akwai al'aura da take tsakanin maza da mata wanda namiji ba zai bari mace ta gani ba, ko kuma al'aura da take tsakanin namiji da namiji akwai yanayinta, akwai kuma tsakanin mace da mace. Mun gane bambancin ko? Idan ya zanto cewa wannan namiji ne a cikin 'yan uwansa maza, to yana da sauƙin hukuncin al'aura sama da wanda zai zamto namiji ne amma a cikin mata, to shi al'aurarsa ta fi girman laifi kuma ta fi yawa. Al'aura ta namiji da namiji suke cewa shine abin da malamai suke faɗin cewa mina surra ila rukba, daga cibiya zuwa gwiwa, daga cibiyarsa zuwa gwiwarsa. Wannan ce aura mughallaza, ita ce al'aurar da take haramun ne, haramci mai ƙarfi a kalle ta. Ko a cikin 'yan uwansa maza haramun ne a ga inda ya kasa da nan gurin. To tambaya a nan gurin shine, yanzu wanda zaka ga yana buga bal namiji ne kuma a cikin maza yake, amma zai sa gajeren wando. Gajeren wandon shi a karan kansa dama an yi shi ne mai je gwiwa ba, iya rabin cinye yake. Sannan kuma akwai sanda masifa take masifa a bal, mutum sai ya tattare wandonsa ya bai da shi kamar wandon ciki, haka zai masa ya tattare shi gaba ɗaya. Sanda masifa wannan duk biyadanci ne ko duk ƙauyenci ne, Allah shirye mu, Allah ya fi mana. An gane ko? Duk ƙauyenci ne, kuma duk wanda yake ƙwallo za ka samu yawanci da an yi irin wayannan abubuwan. Sai dai daga bayan hankali ya zo mutum kuma, ko kuma in ce idan ka gane abin a ilmance, tunda har yanzu akwai masu yi, har yanzu akwai masu yin haka, har a yanzu din akwai masu yin haka. Akwai lokacin da ana ƙwallon mala abba, in ana ƙwallon za ka dinga jin in wandon ma yana yawo a jikinka kamar ma zai tarye maka wani abu na ƙwallon. Za ka sai an ɗame shi sannan an ninke shi, an ninke shi, an ɗame shi, ya matse ko ina, kuma ya zamto bai ya koma nan, ya koma can.
Bai wuce ɗaya bisa ukun cinya daga sama ba, nan zai koma. A haka za a yi bal. Muna da wani abokin da in zai bal, irin bakin nan ne, sai ya mulki nan da man kuli cinyarsa, sai ya mulki ta da man kuli kawai, wai saboda in ya zo in ya nade wannan nan, wai a daga ganin cinyarsa tana kyalli, a dinga jin tsoronsa, ana ganin ai mugu ne wannan. Kawai shi nashi salon ke haramun ne. Me yasa ya zama haramun ne? Saboda yayi sama da gwiwa. Sannan inda zai cire rigarsa, za ka ga cewa wandan nasa baya rufe kan cibiyar tasa, yana tsayawa ne kasan cibiyar nasa, ƙarshen marasa. To ashe kenan shi ma dole sai ya kiyaye irin wa'annan abubuwan. Manzo Allah sallallahu ya faɗa, ya ce: la yanzuru rajulu ila auratir rajuli wa la tanzuru al mar'a ila auratil mar'a. Kada namiji ya kalli al'aurar namiji, kada mace ta kalli al'aurar mace. Shi yasa aka haramta koda a fitsari mutane biyu su tsaya a guri ɗaya, dan kada ma wani ya ga wani cikin kuskure. An haramta wannan, an haramta wannan. Idza taghawwata ar-rajulani falyatawara kullu wahidin minhuma an sahibi. Idan maza biyu suna biyan buƙatar su ta ban daki, ta bayan gida, to kowanne ya buya gabarin kowanne. Wala ya tahaddatha ne, ko kuma a dinga yin magana. Fa inna Allaha yamqutu ala zalika, domin Allah na fushi da haka. An samu hadisi daga Aliyu radiyallahu anhu yake cewa: la tubriz fakhizaka, kar ka dinga bayyana cinyarka, kar ka dinga bayyana cinyarka. Cinyarka haramun ne, kar ka dinga bayyana ta, ka ɓoye ta. Sannan kuma wala tanzur ila fakhizi hayyin wala mayyitin. Sannan kar ka kalli cinyar mutumin da yake rayayye ko matacce, kada kalla masa cinya, shi ma haramun ne, ba za ka kalla ba. Sai za a yi wankan gawa, ai ba ku da mutum ake kawai tsara a masa wankan ba. Ana yi masa wankan ne ta ƙarƙashin mayafi, sai an shimfiɗa masa mayafi a sama, sai a dinga sa hannu da ana wankewa, ba za a kalla ba. Kuma in za a wanke wani ɓangaren jikinsa, sai an sa khirqa, sai an sa wani tsimma, da tsimma ake wanke shi, ba mubashara ake yi kai tsaye a wanke mai jikinsa da hannu ba, ba mubashara ake yi, sai an sa khirqa, sai an sa wata auduga ko wani abu a hannu wanda zai hana wannan sensitive din, wannan sense din, wannan jin da zaka yi, shu'ur din, ya zanto cewa an hana shi. Sannan sai ka je ka yi wankan gawa da zaka yi, ko da gawa ce. Inda malamai suke dan yin sauƙi, ya zanto cewa matarsa ce ko mijinta ne. Duk da wasu malaman suna ganin cewa ko da mijinta ne ko da matarsa ce, a sanda ta bar duniya, to hukuncinta ya canja, ta zama hukuncin gawa ce gaba ɗaya. Ba za a ce ai wannan gawa ta matarsa ba ce, amma tun da aka halatta musu su yi musu wanka, kamar yadda tabbata da Aisha radiyallahu anha tana cewa ta sanar da damarta da manzon Allah ya rasu, ta bari su Aliyu suka yi masa wanka. Da ta sani ita ta yi masa wanka bayan manzon Allah ya bar duniya, ya halatta ta yi masa wanka, amma ba ƴarta ba, ba ɗanta ba. Tunda manzon Allah an zo ana wanke ƴarsa, ana wanke ƴarsa a gabansa, amma ana wanke ƴarsa sai ya bar wasu su zo su wanke ƴar, shi ya fita waje, ya ce ga yadda za ku yi wankan kawai, ku bata kaza, ku bata kaza, ku bata kaza, ya fita waje, bai wanke ta da karan kansa ba. To inda uba na iya wa ƴarsa wankan gawa, da manzon Allah ya wa ƴarsa ta rasu wankan gawa. Haka nan ita ma uwa, an dai ɗanta ya girma, to ba ta masa wankan gawa ba, sai dai ta kira wani ya zo ya masa wankan gawa. Sai dai ƙananan yara ne waɗannan, to ya halatta kuma a iya yi waɗannan, hukuncin su hukuncin da ke da sauƙi. To ita kuma mace a sanda take cikin al'aura ta, a sanda take cikin ƴan uwanta mata, wasu malaman suna ganin cewa ita ma al'aurarta shine irin wannan al'aurar as-surra ila rukba, ita ma shine al'aurarta daga cibiyarta zuwa gwiwarta. Suke ganin cewa kuma ya halatta a kalli abin da ba wannan ba idan mace ta zamto cewa musulma ce, idan mace ta zamto cewa musulma ce ɗan uwarta. To kaga a nan gurin kamar in kun kula, al'auran mace in tana tare da ƴar uwarta mace shine daga cibiyarta abin da ya kai gwiwarta, amma ƴar uwarta mace ɗin ta zamto cewa musulma ce, musulma ce, ba arniya ba ce ba. In dai arniya ce, ba ta kalle ta ba. Amma in tana cikin ƴan uwa maza kuma, to gaba ɗayanta al'aura ce yanzu, gaba ɗayanta al'aura ce, ba ta da wani abin da za a ce wai kaza ɗinta ya zamto cewa halak, kaza ɗinta halak ne, babu shi. Wasu daga cikin malamai da suke ganin cewa sai dai fuska da tafukan hannu suna cikin abin da ya halatta namiji ya gani a gurin mace, amma wasu na ganin cewa ba abin da ya halatta a gani a gurin mace.
To tambayar da zan yi yanzu, a makarantun kwana da gidaje na ƙawaye, sai ka ƙawa da ƙawa ana shiga ban ɗaki a wanka tare. Ƙawa da ƙawa kawai, ƙawarta ce, ba wani kuma ta tsiya ba ce, ƙawarta ce. Sai ta shiga ban ɗaki, ta shiga ban ɗaki ita ma, su je su yi wanka tare cikin ban ɗaki. Wannan me halacci wannan abin da Allah? Akwai halacci? Muƙaddara za ta yi amfani da dogon wando in sun shiga ban ɗaki, muƙaddara haka, yana zamtowa halak? Da aka ce wannan ɓangaren shine al'aura a gurin namiji ko a gurin mace, ana nufin an ba shi dama ne ya bayyana duk abin da ba shi ba? Ai ba dama aka ba shi ya bayyana ba, sai dai in larura ta sa ya bayyana ɗin, to wannan babu matsala a cikinsa. Ba ta aka kawai ka je ka bayyana ko ina ba, ko kana ina, in ka sa gajeren wandon ka iya cibiya zuwa gwiwa, ka fito daga unguwa ku zo unguwa wasu ma duk ya halatta. Wannan ba halacci a nan gurin. Me yasa ba halacci? Saboda a mazhaban Malikiya akwai abin da ake kira saddun zari'a. Duk abin da zai bayi zuwa haramu yana zama haramun shi ma. Duk abin da zai bayi zuwa haramu sunansa haramu. Idan mace da mace suka tafi ban ɗaki tare, suka yi wanka tare, ai akwai yiwuwar wani abu zai shiga cikin zuciya. Akwai yiwuwar wannan, akwai yiwuwar wannan. Musamman kuma mafi sharrin abin, kamar mu da muke rayuwa a wannan zamanin da irin waɗannan matsalolin suka yi mana yawa, suka addabe mu, an rasa yadda za a yi da su. A irin wannan yanayin da muke ciki, kai ko shari'a ta ce ya halatta a yi, tunda barnar ta fito fili ana ganin ta, to ana iya yin fatawar cewa ba za a yi wannan abin ba. Saddan lizzari'a, saddan lizzari'a. Mun gane saddan lizzari'a ko? Saboda kar a fada cikin haramun ta hanyar fakewa da halal din, a fada cikin haramun, to ba za a yi ba. Da haka yan uwa mata, ku yi tsoron Allah, ku da ƙawayenku, ku gane cewa akwai limit. Yan mata yadda ake a makarantu ba wayewa ba ce ba. Ka ga mace ta rungume uwarta mace, ta kissing kumatunta, tana ganin cewa ba komai ba ne ba. Wallahi komai ne. Wata mata rungume ta, ta sumbaci leɓanta, tana ganin cewa duk cikin abota ne. Ko ga 'yan mata suna ganin wannan kawarsu ce, da haka wai ya halatta da cikin soyayya ne su yi musu mu'amala da kowane ɓangaren jikinsu, wai cikin soyayya ne, wai cikin ƙawance ne. Wannan jahilci ne, rashin addini ne, ba jahilci ne wannan, ba halak ba ne ba, bai zama halak ba, haramun ne, ba za a yi ba. ‘Yar uwarki ce mace, ba za ta taɓa ki ba. Ku daina yadda, musamman ‘yan mata matan nan, ku daina, masifa ce wannan. A cikin makaranta kawai a samu wata ɗaliba ta dinga riƙe ki, ta dinga rungumar ki, ta dinga, idan ke kina jin wannan abun fi sabilillahi a ranki normal ne, common ne, wani tabbaci ga ki ita a zuciyarta normal ne. Ke da zaki runguma din, idan ke kina ji normal ne, ita a ranta me normal din? Kina tabbacin normal ne? To kuma ka'ida shine, in dai ta ji wani abu duk kankantarsa, to zunubi ya shiga. Ai normally akwai gaisuwar kawaye da ake yi, ko kuma gaisuwar da ake yi wadda bata haramta ba, kamar Balarabe da Balarabe, za ga in an haɗu ana rungumar juna. Su wannan ɗabi'a su ce, ba matsala ba ne ba su a gurin su idan sun yi, sun ma saba da wannan. Amma mu a gurin mu irin wannan gaisuwar ba halak bace ba, ta zamto mana wai wani halak dole sai mun yi ta ba, saboda mu za ta iya ba mu matsala. To ke ma a matsayinki na mace, bai halatta kawai ki bari wata ƙawarki ta dinga rungumarki da sunan gaisuwa, da sunan soyayya, ta dinga haɗa kumatinki da kumatinta da sunan soyayya, har ta kai ta kawo ta dinga rungumarki ta baya, tana sa hannunta inda Allah bai halatta mata sa hannunta a gurin ba. Za ki iya jin daɗi ke, ko ita ta ji daɗi, ko kuma ku buɗe wata ƙofar ɓarnar da daga ranar ba wanda zai iya samun zaman lafiya. An ce an yi wata ƙatuwar mata a wannan jihar tamu, babbar mace ce, ina ce babba a shekaru, sannan kuma babba ta irin ta harkar siyasa. Aka ce amma ita tana faɗa wa mutane ita ba ta da mu'amala da namiji, ba abin da yake burge ta a gurin namiji.
Ita kawai a bata da mata ko ba ta ɓoyewa. Ai ba wani cewa laifi ba, ita laifinta ita da Allah ne. Da haka ba ta ɓoyewa kowa, kowa ya je ra'ayinsa, kowa ya je abin da zai yi. Ita ba ta ɓoye kowa wannan irin wannan abubuwa. Kina ganin cikin shekara 30 ko ke yanzu aikin ƙarfin wata ta kalle ki, shekara 40 aikin ƙarfin wata ta kalle ki, duk biki tsira ba. Balle ku yan ƙanana, yan shekara 18, 16, 14, 17, yan sha sha ɗin nan har zuwa 24 da biyar. Ko da tsohuwa ce yan shekara 50, 60, kawai mu'amala ta mutunci, mu'amala mutunci. Kina zaune gefen ki, tana zaune gefen ta. In ta kama za a gaisa, an zo guri, salamu alaikum, salamu alaikum, ki sa hannun ku gaisa, shikenan kalas, bai zama to haramun ba. Amma kiga tsohuwa ta zo ta zauna jikinki, tana rungumar ki a jiki, tana kwanta da ke kan cinyar ta, wai duk cikin soyayya ne. Ita uwarki ce? Ki ya haƙuri, ba zagin ki nake yi ba, Hausa nake yi. Eh, ko kuma wannan kawar taki ta makaranta ko jami'a ko sakandare da za ta dinga miki mu'amala da abin da ta ga dama a jikinki, ta kalle ki ta ce kai gaban ke min kyau, kai bayan ke min kyau, ke kaza din ke min kyau, makamancin irin ai iya wannan abin ya kamata gane cewa akwai matsala. Domin lafiyayyen hankali jinsinsa baya burge shi. Ya isa. Lafiyayyen hankali jinsinsa baya burge shi. Duk yadda aka halitti mace da kyau, ba za ki taɓa ji a ranki da ma ki yi kaza da ita ba, duk yadda take da kyau. Amma is common, abu ne mai sauƙi ki ji irin wannan abin a gurin namiji, don dama Allah yana sane wannan abin. Amma ki ji kawarki tana yaba wani ɓangaren jikinki, ke kaza ɗin ki min kyau, ke kaza ɗin, ya kamata ki sa ka danga ke da ita. Da matsala, da matsala. Ita ma ki ɓoye mata adanki, ki ɓoye mata shiganki, ki ɓoye siffanki. Zaka barnar duka a wannan ayar a nan muke sakin barnar. Wala yubdina zinatahunna din duk a nan muke sakin abubuwan. Duk wannan masifa da take yawa, zinace zinace da suke yawa, da irin su kansu lesbianism din da yake yawa, duka yana samun asali ne daga irin mu'amalar mu da irin shigan mu. Za ki yi shigar da namiji zai ganki, zai ji wani abu a cikin ransa. Ke kina ganin cewa wannan ne kyau, wannan ne burgewar, wannan ne cikar. In za ki fita sa hijabi katoto, ƙauyanci ne wannan. To me za a gani kenan in kin sa? In kin yi dayis, kin yi subuka baki ko ja da baki ko ja kadai, kina ganin cewa to in kika yi ba a gani ba, me riba ki in kin yi ba a gani ba? Ko ki je ki zauna a gida, ke ga ƴan boko, ki sa kyamara, ki rawa, ki tura kawanki wace ga ƴan boko. Rawan ma ta rashin mutunci, ana juya wasu ɓangarorin da bai halatta ba a hakan ba, sai a tura wa kawa, kawa kuma ta tura shi online, duniya sai ta yaɗu da wannan abin da kika yi. Za ki mutu, za a tambayo ki kan wannan abu. Ko da kin bar duniya, sai kin yi bayanin me yasa kika yi shi. Ko kin bar duniya, sai kin yi bayanin wannan abu. Da aka bi kiyaye irin wannan abubuwan, ku ji tsoron Allah. Ina ƙara jaddadawa ƴan matan nan, ku kiyaye, ku kiyaye zamanin ku, ku kiyaye kanku da wannan zamanin da muke ciki. In mace ta girme ki, ba kawarki bace ba, ai kawance kawai na mutunci. Baba, ina wuni, lafiya kalau ƴata, ki wuce. Anti, ina wuni, lafiya kalau, ki wuce wanki. Amma wani kawance ga ta nan a gidanki, kina shekara 14, 17, tana shekara 40, ta shigo gidanki kuma ta cire hijabi ta zauna. To da mana kuskus mu ci. Akwai fura a gidan naki ne? Akwai ruwan sanyi? To yi mana kaza, wai ta zo gurin kawarta ita. Wannan wanda Allah, haba da Allah, haba, haba. Ai nan ko ba aya, ai hankali ma bai ɗauki wannan ba, ko ba aya. Ai ko ba aya, hankali ma bai ɗauki wannan ba. Da ku yi mu'amala da limit. Saboda duk yadda kuke tsammanin mutanen nan, in Allah ya yarda, insha Allah, zan yi ƙoƙari in Allah kai mu gobe, muna sa ran akwai bako da za ta zo nan gurin rufe karatu. Zan iya kai na a cikin bayanin ta ya zamto cewa ta taɓa wannan ɓangaren a matsayinta na mace. Zan so a ce ta yi wannan bayanin mai duniya take ciki a yanzu, ta gaya muku tasirin social media Akan irin waɗannan ɓangarorin. Yanzu jama'a sun lalace, an raba ɓangarori da yawa. Akwai wanda ke kawai shi aikinsa shi bai da mu'amala da mata sai maza. Wata kuma ba ta da mu'amala da maza sai mata. Wani kuma shi dobul ne, da kowa yana mu'amala. Wani kuma kaza, wani kuma bala'in ya fi ƙarfin tunanin ku. Shi yasa ba za ki iya ganewa ba in ba a miki bayanin ba, sai ki kauce. In aka yi miki bayanin kuwa, za ki ji ƙawarki ma kai yayarki, in dai kika fahimci bayanin da kyau, yayarki uwa ɗaya uba ɗaya, in ta miki wani motsin sai kin ji anya ko wancan lafiya, kin samu wayewa kenan. Rashin wayewa ta ne take ganin kuke ganin komai normal. Ka je mata ana ta wani sweetie, habibti, my soul, wai ta da kawarta ke ce my soul, my ruwan sanyi, my kaza. Kina mace tana mace. Ai ki ji wannan, ki riƙe wannan. Ai irin wa'annan kalaman, ai ko ga namijin, ai ba a kowane mataki yake zamtuwa ya ba da fa'ida ba. Kowane mataki ba, ba kowane mataki ba. Ko ga namijin ba a kowane mataki ake cewa masha Allah kin kyauta ba. Akwai matakin da ko ga namijin kika yi shi an san cewa ke baki da aji, sai an je wani mataki da kike iya yin su, kuma su ma ana yin su ne da aji da iyawa da samun lokacin da ya kamata sannan ake yin su, ba ko da yaushe ba. Shi yasa wannan zamanin namu da ake rayuwa a cikinsa, idan mata ba su kula ba, to su suke ƙara haukata zamanin. Saboda Bahaushe yana cewa wai bera da sata, daddawa ma da wari ko? In namiji akwai bibiya, mace ma akwai nuna a bukace ta. An fahimce ni ko? Kai, akwai yanayin da duk yadda mutum ya kai da kame kansa da wasu abubuwa, akwai yanayin da sai ya uzu billahi, sai ya hada da istighfari in wata ta wuce. Duk yadda yake da kamewarsa, irin yadda a cikin matan ma haka ne, ɗabi'a ce wannan. Duk kamun kanta, duk yanayin haƙurinta, duk yanayin addininta, akwai namijin da in ya wuce sai ya ɗauki mintuna a ƙwaƙwalwarta bata gama goge shi ba. Tana ce a ranta cewa kai wani kaza ne, kai wani kaza ne, ina ma wani kaza ne, ina ma wani kaza ne. Shi ma haka namijin in ta wuce yake ji. To kowa sai ya kame kansa. Namijin in zai zo gaban maza, in zai zo gaban mata, san a yadda zai zo. Ita ma matar in za ta je wata alaƙa da namiji da san a ya za ta je. Kanti ne, eh, ta yi mu'amala babu wani wannan. Shi yasa nake kaddara wasu abokan aikin mu. Ina musu addu'a, kuma har na mutu ba zan daina musu addu'a ba. Abokan aikin mu ne a gurin aiki, mata ne, amma wallahi da ke sun samu cikakken tarbiyya, kai su ba su wajabta wa kansu yi wa maza sallama ba. In ko za su, za ka cika zagin ka suka yi kawai, salamu alaikum, a wuce. Ko ba sa jira ka amsa. Wata daga cikinsu ba ta taɓa wucewa ta waiwaye ta kalli wani ba, ba taɓa waiwaye ba. An yi gulmar, ka san dai maza, an yi munafunci, an ce bata waye ba, an ce ba gidajiya, an ce waya mutu ya dawo, ba su da mu'amala, ai ƙauyawa ne, ai gidadawa ne. Zalika azka lahunna, wannan shi musu alkhairi, wannan shi musu alkhairi. Zalika azka lahunna, wannan shi musu alkhairi. To za a zage ki har a kawaye in kika zo mai addini sai sun miki kallon ba gidajiya. Ita wance a gidan in ta zo bikin ma sai a rumi-rumi da hijabi, a gidan bikin ma ai ka ci daga sha iska, ana wannan zafin kin kaza. To yanzu ke a wa'annan bayanan da muka yi, ina so ki gane a wannan zamanin yadda ƴan uwanki mata suke kallon ki, maza ba sa kallon ki haka. Kawai ki san wannan a wannan zamanin. To yanzu dan Allah dan Annabi, idan har ƴan uwanki mata sun fi kallon ki sama da ƴan uwa, sama da maza, to ashe wasu lokutan kenan ɓoye jiki ga mata ya fi zama wajibi saboda ɓoye jiki ga maza. Ai mun fahimta, ai mun fahimta. Da aka ke da kina cikin makaranta, hijabin ki a jikinki. Wani za a fita sallah, wani kawai cire hijabi a sa a jikin wannan zami a wala idan yan uwa mata ne a yi kaza. A ba wanda ya halatta miki wannan. Shi sa ni hatta ɗalibai wanda suke yan mata matasa, kullum faɗa nake musu, me yasa ba za ku yi ƙoƙari ku dinga riƙe alwala ba? Ku dinga yi abu daga gida. Za ki kawo ƙarfe 1, yi alwala ki daga gidanku. Ana cewa a daidai sau ko ki zo ki hau sauƙi ta sallah. Me amfanin an ci a daidai sau, kin fito kin zo cikin makaranta sai kin yaye hijabin ki gurin yin shafar kai? La'alla wani yaron bai fita ba yana cikin makaranta, la'alla malamin ki bai fita ba yana cikin makaranta.
Halak ne su gani duk su biyu? Dan malaminki na halatta ya ga jikinki, ya halatta ya ga wani ɓangaren jikinki? A haramun. Haka ƴan uwa matan ma bai halatta su ma ku dinga irin wayannan abubuwan ba. Mu dinga kiyayewa. Allah mana jagora, Allah ya sa mu dace. Da haka dai mutum ya kare duk abin da ya kamata ya kare. To, adon da ya kamata mutum kuma ya zamto cewa ko da yaushe ya kare, kamar da muka faɗa, shine in aka ce ado asalan shine duk abin da ake amfani da shi don mace ta yi ado ya fito da kyanta, kowane iri ne, na daga tufafi ne, kayan ado ne, ƙunshi ne, duk waɗannan da duk abin da ya kama da haka suna cikin ado. Sai malamai suke cewa kuma da abin da ya fi haka girma shine asalin sassan jikin nata, shi kuma ya fi hodarta, ya fi ɗan kunnenta, ya fi sarƙarta, ya fi awarwaranta, ya fi dayis ɗinta, ya fi munduwarta. Domin dayis ɗin da za ta yi a hannunta, ai ana yin dayis ɗin ne don ya fito da, don ya ƙara fito da hannun. In an sa sarƙa a wuya, ana sa sarƙa a wuyan ne don ta ƙara wa wuyan kyau da ƙima. Idan an sa awarware a hannu, ana sawa ne don ya ƙara wa hannun kyau da ɗaukar hankali. Haka nan an sa a ƙafa. To, asalin abin da ya kamata a kiyaye shine shi wannan, ita wannan gabar, ita ma tana cikin adon. Ita wannan gabar, ita wannan gabar tana cikin adon. Shi yasa mata, ku yi tsoron Allah, ku daina yin shiga anyhow, ku daina ba maza dama a kanku. Ba fa hijabin kawai ka sa hijabin shine ka sa hijabin ba, ya rufe. In fa ya bayyana sifa, bai fa zama hijabi ba. In ya bayyana sifa, da kin wuce da an ganki an san yadda kike, bai fa bayyana, bai fa zama hijabi, cikakken hijabi ba har yanzu. Kuna gani fa mutum zai je, za ku je sayayya saboda asara irin ta mata, Allah shirya ku. Wai ki tafi sayayya kantin Ƙofar Wambai ko kantin Kwari, wani daga cikin 'yan kasuwa ya ɗauko underwear ya ce miki wannan daidai ke ne. Wai ko saboda asara ki baki da rage ce, eh wallahi ka ka sani. So kuwa kawai mai kama da akuya. Kuma kawai ta karɓa ta sa a jakarta ta siya. Duk size ɗin underwears, wai har ke kina da suturar da in kin je kasuwa siyan irin wa'annan abubuwan, wai mai kantin wai zai ce miki wannan zai miki, kuma ki dariya ki karɓa. Me zafi? Me kawo haka? Me kawo haka? In ku ji wani abu da kyau, idan ana siffata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a ɓangaren kunya, ana ce masa ya fi kunya sama da sabuwar budurwar da budurcin ta fara bayyana. Abin da ke gaya manzan Allah kenan. To ashe ko idan har wannan ake siffata manzan Allah da shi, ashe ko yana nuna cewa kunyan mace a irin wannan ɓangaren ba wai ta misaltawa bace ba, ta ƙarfin tunani. Ta dinga ka ina ta saka da jikinta, ina ta ɗauka da jikinta, inda zo cikin maza wucewa ta rikice, ta rasa ma ina za ta rufe. Wannan ita ce mace. Amma kawai a zo a wuce gan sai haka, ai wannan ba wayewa a ciki, ba addini a ciki, ba ilimi a ciki. Allah ya sa mu dace. Ina ga ba za mu tsawaita ba, duba da ana cikin goman ƙarshe da kuma wasu abubuwan duk an baro bacci an taho, ya kamata mu takaita iyakan nan gurin. Abin da muka yi daidai, Allah ba nan baki ɗaya, kuskuren mu kuma Allah gafarta mana shi. Ubangiji Allah ya ji kan magabatan mu. Ya Allah, wannan rana da muke ciki ko kuma wannan kwanaki da muke ciki, Allah ka sa mu amfane su. Allah Ubangiji, Allah ka sa mu amfane su. Ya Allah, azumin da muke, Allah ka amsa mana. Ya Allah, sallolin da muke, Allah ka amsa mana. Ya Ubangiji, ya Allah, masu buƙata daga cikin mu, Allah ka biya musu bukatunsu. Ya Allah, duk abin da ke damun mu, Allah ka yi maganin sa. Subhana rabbika rabbil